Rasha ta yi Allah wadai da shirin Isra'ila na mamaye birnin Gaza. Ta yi Allah wadai, ta ce wannan yunƙurin da ƙasar Isra'ila take so ta yi, tana so ta kawo ƙarshen taimakon da ƙasashen duniya ne take wa ƙasar birnin Gaza. Sannan kuma a bisani ƙasar Isra'ila, mutanen ƙasar Isra'ila, wato citizens na ƙasar Isra'ila, sun yi zanga-zanga a jiya, wanda suka ce ba sa goyon bayan yunƙurin Benjamin Netanyahu na mamaye birnin Gaza saboda ya kuɓuto wanda suke garkuwa da su, Yahudawan da Hamas suke garkuwa da su. Sun ce wannan shirin idan ya yiwu, idan Hamas suka kashe wannan Yahudawan da suke garkuwa da su, to lalle fa ba za su zaɓe shi ba, kuma za su yi Allah wadai da abin da ya yi. A bisani ƙasar Isra'ila sun kashe wani ɗan ƙwallo wanda ake kiran shi Suleiman, wanda ake kiran shi New Pele, wanda suka kashe shi a shekaran jiya bayan sun harbo wani, sun watso bama-bamai daga sama daga jirgin F-35 wanda suka harbo shi wurin karɓan abinci a birnin Gaza, wanda ya ritsa da wani babban ɗan ƙwallo ɗan ƙasar Palestine wanda ake da shi New Pele, ana kiran shi New Pele. Har UEFA Champions League Group sun watsa hoton shi, wanda ya jawo cece-kuce a kafan yaɗa labari, wanda Mohamed Salah ya nuna Allah wadai da abin da FIFA suka yi, ba su gaya musu ya aka yi ya mutu ba, su wa suka kashe shi, kuma meye dalilin kashe shi, ba su gaya musu ba. Wannan ya yi Allah wadai, ya ce da UEFA ba su fito sun yi musu bayani cewa ƙasar Isra'ila ne suka kashe shi, kuma meye dalilin kashe shi, ba su yi bayani ba. Sannan kuma a bisani ƙasan Iran sun kama mutane 20 wanda yanzu haka suna ƙarƙashin kotu, ana so a yanke musu hukunci. Sun ce za su yanke musu hukunci ne ba don komai ba saboda ya zama izina, ya zama deterrence, ya zama izina ga sauran duk wanda suke so su yi musu, a yi amfani da su saboda a ci amanan ƙasa. Sun ce wannan mutane 20 da suka kama nan, kotu za ta yanke musu hukuncin kisa bisa cin amanan ƙasa, su ɗauki sirrin ƙasa su ba wa waƴansu group ake kiransu Mossad agents, wanda suke ƙasan masu leƙen asirin ƙasashen duniya, wato ana kiransu Mossad na ƙasan Isra'ila, wanda suke ba mutane kuɗi saboda su ba su bayanan sirri na ƙasashensu saboda su ci amanan ƙasa. Ƙasar Iran suka ce sun kama su ne kuma za su yanke musu hukuncin kisa ba tare da jimawa ba saboda ya zama izina wa waƴansu mutane wanda suke da zuciya ko kuma wanda suke da ra'ayin karɓan kuɗi saboda su ci amanan ƙasansu. Sannan kuma a bisani ƙasan Iran ɗin sun yi bayanin cewa fa ba su ji daɗin abin da Donald Trump ya yi sulhu tsakanin ƙasan Azerbaijan da ƙasan Armenia ba. Ya ce wannan sulhun da ƙasan Azerbaijan da ƙasan Armenia suka yi, wannan ya zama musu barazana, saboda idan kun iya tunawa fa, ƙasan America da Isra'ila suna shirin kai yaƙi, suna shirin yaƙi da ƙasan Iran. Saboda yanzu haka suna so su gama, suna so su yi sulhu tsakanin Zelensky da Vladimir Putin saboda yaƙin da ke tsakanin ƙasar Rasha da maƙwabtansu ya zamana an gama da shi, saboda suna so su koma faɗa yanzu da ƙasan Iran. Shi ya sa ma shi Trump ɗin yana so ya ga cewa ƙasan NATO da kuma shi sun daina kai makamai ƙasan maƙwabtan ƙasar Rasha, saboda ba don komai ba, saboda ba sa so su ci gaba da yaƙi ƙwaya biyu. Suna yaƙi da Rasha proxy war, wato yaƙin proxy, wato ba ina yaƙan ka direct ba, amma ina amfani da wani ƙasa ana yaƙan ka, wanda ana kiran shi proxy war. Suka ce za su dakatar da wannan faɗan ba don komai ba saboda su fara yaƙan ƙasan Iran. Shi ya sa ma suke ƙoƙari su ga cewa sun yi sulhu, za a yi sulhu tsakanin, za a yi zama tsakanin Vladimir Putin da kuma shugaban Donald Trump a ƙasan UAE. Wato za a yi zaman nan a ƙasan Dubai, wanda za a zauna kuma duk abubuwan da ƙasar Rasha take so za a biya mata buƙata saboda faɗan nan ya zamana an sulhunta wannan faɗa. So a bisani shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce baya so a tattauna da za su yi da Donald Trump Zelensky ya shiga ciki. Ya ce baya buƙatan wannan a cikin wannan faɗan. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku jiya, an yi sulhu tsakanin ƙasan Armenia da Azerbaijan, kowa ya sani.
Tun 1991 ƙasan Azerbaijan aka ba ta ikon a matsayinta na ƙasa, wato aka ba ta independent, aka ba ta ƙasa mai cikakken iko. Kowa ya san cewa ƙasan Azerbaijan ƙasa ne wanda suke ƙarƙashin ƙasan Iran. A 1991, 1992 ƙasan Iran ta ɗauki ta ba su independent, wato ƙasa mai cikakken iko. Bayan sun ba su iko, sai faɗa ya kaure tsakanin Azerbaijan da Armenia akan wani yanki da ke kusa da Azerbaijan, wani yanki da ke kusa wanda ke kan iyakan Armenia da kuma Azerbaijan, wanda ƙasar Azerbaijan suka ce wannan yankin nasu ne saboda yankin yana da mai. Su ma ƙasar Armenia suka ce nasu ne, wanda aka gwabza faɗa tsakanin ƙasar Azerbaijan da Armenia, amma ƙasan Armenia ta yi nasara. Ba wai ta yi nasara ta fi ƙarfin ƙasar Azerbaijan ba ne, ƙasar Rasha ta taimake ta, ƙasar Iran ma ta taimake ta. Sai dai kuma a bisani Pakistan su kuma sun taimaki ƙasar Azerbaijan, saboda ƙasar Pakistan sun ce ba za su taimaki ƙasar Armenia ba saboda ƙasar Azerbaijan musulmai ne 'yan uwansu, su kuma ba za su goyi bayan wanda ba musulmi ba akan musulmai. Su kuma ƙasan Iran sun goyi bayan Armenia saboda suna da takun saƙa tsakaninsu da Azerbaijan. In kun iya tunawa, lokacin 13 ga watan June, that is 13 ga watan Yuni, watan shida, 13 ga watan shida da ya wuce, ai an yi ƙasan Isra'ila ta yi amfani da sararin samaniya Azerbaijan wurin kai hari wa ƙasan Iran, wanda su Azerbaijan suna so su yi ramako abin da ƙasan Iran ta yi musu shekaru aru-aru da ya wuce. To, a jiya dai an yi sulhu tsakanin Armenia da Azerbaijan. Wannan sulhun da aka yi, Iran suka ce ba su ji daɗin wannan sulhu ba saboda wani maƙarƙashiya ne ake haɗa musu. Iran suka ce wannan sulhun nan da aka yi tsakanin ƙasar Azerbaijan da Armenia ba don komai ba ne saboda yaƙin nan da ƙasan Amerika da Isra'ila za su yi, za su nemi sansanin yaƙi, sansanin that za su nemi sansanin da ƙasan Azerbaijan za ta ba su wurin kai hari ƙasan Iran. Kowa ya san Azerbaijan suna maƙwabta da ƙasan Iran. Shi ya sa ma kaman ka ce Najeriya da Nijar ne, ko kuma ka ce Najeriya da Cameroon. So ƙasan Iran sun nuna cewa kwata ba su ji daɗin wannan. Ƙasan Iran sun nuna cewa kwata-kwata ba su ji daɗin wannan sulhun ba, saboda wannan sulhun da aka yi, wanda Donald Trump ya ba su, har ma shugaban ƙasan Azerbaijan ya ce ya kamata a ba wa Donald Trump Nobel Prize, wato a ba shi kyauta na shugaban da ya fi kowa zaman lafiya a duniya. Ya ce ya jinjina musu na kawo sulhu tsakanin ƙasansu wanda ba sa shiri da juna. So yanzu su ƙasan Amerika za su nemi wasu taimako ke nema kuma a ƙasan Azerbaijan. Taimakon shine, muna so mu yi faɗa da ƙasan Iran, amma abin da muke so ku taimake mu shine ku taimake mu da sansanin soja inda za mu ajiye sojojinmu, inda za mu kai kai mu yi amfani da su saboda mu ringa kai musu hari. Na farko kenan. Na biyu, muna so ku ba mu air space naku, muna so ku ba mu sararin samaniyan ku lokacin da za mu kawo hari wa Iran, za mu yi amfani da sararin samaniyan ku. Kun ga an ƙara haɗa faɗa a nan? To, idan kun iya tunawa, sati ɗaya da ya wuce Ismail Baghaei, Prime Minister ƙasan Iran, ya yi wani jawabi, ya ce fa su sani cewa makaman nan da suka yi amfani da shi a cikin rumbunsu, wato arsenal ɗinsu, wato rumbun da suke ajiye makamai, a cikin kashi 100 sun yi amfani da kashi 5 ne kacal. Kashi 95 ba su yi amfani da shi ba. A cikin kashi 5 da suka yi amfani da shi, kar ku manta da Allah ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Kar ka manta ku danna subscribing. Yace suka ce a cikin kashi 5 da suka yi amfani da shi, sun yi amfani da tsoffin makamai ne. Tsoffin makamai wanda suka yi shi shekara 40, shekara 20 da ya wuce. Sannan suka ce ba su yi amfani da sabbin makamai ba. Sun yi amfani kawai da makamin Fatah ne, wanda shine sabon makami. Shi kaɗai ne kaɗai suka yi amfani da shi. Suka ce to duk wani ƙasashen Larabawa, alliance na Isra'ila da Amerika, wato abokanai, duk wani abokanan ƙasan Amerika da Isra'ila sun yi gargaɗi, sun ce idan suka kuskura aka yi amfani da sararin samaniyansu, ko ta ƙasa ne ko ta sama ne, aka kai musu hari, to wallahi sai sun shafe ƙasan nan a doron ƙasa.
To wannan ƙasan Iran, abin da suka faɗi fa har zuciyarsu ne, duk wani ƙasan da ta yadda aka yi amfani da sararin samaniyanta, ko na ƙasa ne ko na sama ne, saboda a kai musu hari, to fa za su yi facing ɗin wannan ƙasan, sai sun durƙusar da wannan ƙasan a doron ƙasa, saboda su gane cewa fa su fa ba za su yarda da cin amana ba.